Khalifa. Sai Uladu, ka shigo mana. Shiga nan gaba.
Allah shiga ta. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, ɗa ne ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, PhD, CON, masu girma sauran jami'an gwamnatin jihar Katsina da ke a wannan wuri, mai girma shugaban wannan tawaga ma Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, mai girma Khalifa Sheikh Malam Tijjani Sheikh Jafar Katsina, sauran 'yan tawaga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka dai, kamar yadda ka gani, tawaga ce ta musamman wanda ke ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin 'ya'ya na Maulamu Sheikh Dahiru Bauchi suka zo a jihar Katsina domin gudanar da ta'aziyya gare ka da kuma gwamnatin jihar Katsina baki ɗaya. A halin yanzu zan gayyaci kwamishina na ma'aikatar harkokin addinin Islama ta jihar Katsina domin ya buɗe wannan taro da addu'a.
Assalamu alaikum. Kan kula. Salati 10 ga Annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
To alhamdulillah, a gurguje zan hannanta abin magana ga shi mai girma kwamishinan harkokin addini domin ya gabatar da wannan tawagar da ke a wannan wuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, PhD CON, maulanmu dan maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, maulanmu, yayan shehunanmu, Khalifa Sheikh Jafar, sauran 'yan tawaga, manyan baki daga chief of staff zuwa duk wanda muka samu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamnan jihar Katsina, a tare da mu tawaga ce ta maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya turo babban ɗansa Sayyid Ibrahim domin ya zo ya mika ta'aziyyarsa a gare ka da al'ummar jihar Katsina da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Bisa alaƙar shehu da shi marigayi, alaƙa ce wadda take ta kud da kud, wadda su suka san abin da ke tsakaninsu. Saboda haka zan takaita ne a nan domin in ba wanda ya zo da tawagar ya isar da saƙon da ya zo da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره.
Assalamu alaikum. Da girma gwamna da sauran ma'aikatan gwamnati da babban mu Halifa na Sheikh Jabar da Halifa na Funtuwa da ɗan uwana Malam Nasiru da Halifa Malam Usman Mashayabu, wanda shi dama wanda ɗan Katsina ne, yana mutum ne. Duka alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya ce, wa tabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ranka ya daɗe, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya faɗa, mun zo ne ina wakiltar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya turo mu lokacin da aka yi wannan rasuwa. Ni bana nan, na yi tafiya, amma ya ce mu jira insha Allah in na dawo sai mu zo mu isar da ta'aziyyar shi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa akwai alaƙa ta zumunci mai ƙarfi tsakanin shugaban ƙasa da shehu namu. Sai shi ne wanda kan duk lokacin da Sheikh ya zo Kaduna yakan zo su zauna da Sheikh awa 3, awa 4. In dai Sheikh ya zo Kaduna, to kamar ya zama shugaban ƙasa, Musa zai jawo shi da mota, wani Musa zai kawo, sai Sheikh su yi awa 3, awa 4 da shi. Kuma alhamdulillah, wata magana da ba a faɗa wani lokaci, duk da dai a yi haƙuri sai mutum ya tafi. A wani lokaci ya taɓa zuwa sai ya ce mini, in ka je ka ba shi haƙuri, ka ce masa yanayin ba yadda ake tsammani ba ne. Ya ce da muka shigo mun zo mun samu abun yayi, mun ga yadda za mu yi mu gyara abun yaƙi. Kuma musamman abin da yake mun ciwo shine cewa talakawa duk abin da na musu alkawari da na zo abun ya canja ba haka abun yake, ana cikin wahala. Kuma na kusa da ni waɗansu mutanen da muka ba amana su suka ci amana mu. Har yake cewa mu kuma ba mu saba mu ɗauko wanda ba mu sani ba mu kawo shi kusa da mu. Saboda haka mu dai a ce shi ya mana addu'a Allah sa mu gama lafiya, amma abun yana ci mana rai yanda ba yanda muke so ake yi ba. To kaga wannan ya nuna cewa ku dai ku da kuka san gwamnati ranka ya daɗe, mutum ɗaya baya iyawa kenan. Wataƙila bai samu waɗansu abubuwan ba a samu masu taimakawa ba ne a kusa. To Allah ya ji kanshi ne, Allah ya masa rahama. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da wani sirrinsa, ya cewa yawanci mutum in ya mutu lokacin ake gane ya yake tsakaninsa da Allah. Duk da dai za a yi cewa shugaban ƙasa ne yana dama yana da mutane, to amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai gawa guda biyu suka wuce, sai ya ce wajabat, sai ya sake cewa wajabat. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, gawa ta farko ta wuce ka ce ya tabbata, gawa ta biyu ma ta wuce ka ce ya tabbata, me sirrin? Sai ya ce gawa ta farko ta wuce ana cewa Allahu akbar, mutumin kirki ya tafi, Allah ya ji kanshi, Allah ka masa rahama. Sai ce to shaidan da mutane suka yi mishi shine Allah ya mishi, sai ya tafi da shi. Yace ɗayan kuma sai ya ce mutane ta to ba dai dama azzalumi ba ne mutumin banza, ai Allah ya kama shi, yau dai ga ƙarshen duniyar zai je haɗu da Allah shi. To kaga ya tafi shi kuma ya samu shaida mara kyau. To alhamdulillah, duk da dai kowa ya san abin, kuma Ubangiji ya ce innamal a'malu binniyati. Kuma kamar maganar da ya faɗa mutumin nan yake cewa yanda muke so ba haka abin ya faru ba. Misali mun zo mun ga wahalar lallai ta ninku kuma gyara ta zai zama da wahala saboda yawanci abun ya wahala misali. Kuma yanzu sai ga yawan masu cewa Allah ya yi rahama sun fi wanda suke cewa Allah kada ya rahama ne. To kaga wannan duk shaida ne mai kyau, kuma an shaide shi mutum ne mai ibada, mutum ne mai sallolin shi guda biyar yana yin su, ya zauna da kowa lafiya. Haka da kai da shi dai wataƙila wani abu ma fulaku ne bayan da zai yi, kamar yadda aka faɗa cewa ni ba zan yi sabon mutum ba, wanda kuma na kawo shi kun zani bai mun yadda nake so, ni kuma bayan da na iya misali irin wannan abubuwan. To mu dai koma menene abin da muke roƙa masa Allah, Allah ya masa rahama, mu kuma Allah ya kyauta baya, ƙasar mu kuma Allah ya kawo mana gyara. Muna roƙon Allah duk abin da inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce Allah bai canja sai mutane sun canja.
Abin da muke roƙon Allah ya kawo mana shugaban da za su iya ba mu haƙuri ne mu canja mu gyaru, halayen mu su gyaru, sai Allah ya mana yadda muke so. Kuma duk wanda shi shugaba, duk wanda Allah ya shi shugaba, taimaka masa kawai za a yi. Kamar da muke faɗa a karatu kullum cewa zamani na Allah ne, haka Allah yake so, haka Allah ya kuma yadda Allah ya ba yadda ka iya, shi ya ga dama, shi ya yadda ya ba ka isa ka canja ba. Shi ne ake cewa wai mutum yana kan mulki ma duk yadda ka yi da shi, ko irin abun nan ka masa addu'a wai duka babu, sai dai in ya sauka ne abin zai same. Don yanzu yana cikin yana riƙe da wata riga ta almaliku ta Allah. Wani shehun mu yana cewa an samu je mun samu wani mun je wani state ya zama babban malamin mu, almajirin mu, almajirin shek din a state din, suna rikici da gwamna na wannan zamani. A gaba na shi yake ce mishi, kai ya kake rikici da wanda Allah ya ba kun fai kunu? Ba haɗa ka da shi, Allah ya ba shi aron kun fai kunu, kuma haka ne. Yanzu kai ka kamar da wasa, yanzu abun da ya faɗa na haka za yi, haka Allah ne kuma yi, bayan da kuma ka iya. Sai dai shi Allah ya saka masa ya zama mutumin kirki, ya zama adili, Allah nan ma Allah ne zai yi shi ya zama adili. Allah ya ga dama yanda kuke sai Allah ya kara jabbar bayan da ka iya da shi. Sai za kullum ake ce shugabannin a ce Allah, Allah ka kyauta ma, don bayan da ka iya. Saboda mai ma'ana ko abin da ya ce haka za a yi, Allah ne, amma kuma yana sauka fa, shi yana cewa ko gidansa ba zai iya controlling ba, sai an samu mai sa. Amma yanzu yana riƙe da wannan rigan Allah, to shi kuma sai ya ji tsoron Allah da ya bashi wannan abu, saboda in Allah ya tashi kama shi sai ya fi kowa kama shi da Allah zai, saboda Allah ya bashi amana, mas'uliya ne, kullukum mas'ulun an ra'iyatikum, komai kai Allah zai tambaye ka, amma ba komai kuma za ka iya ba masada, amma ka gwada ka yi din dai a gani kana adalci, kai dai ba ruwanka, ka yi musu daidai yadda ka iya, kuma kana roƙon Allah, Allah ka taimake ni cikin wannan tafiya ta yi. Don a cikin hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa mutum bakwai ranar lahira ana cikin wahala ta rana, mutum bakwai sabatu ya zilluhu Allah fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Ranar tashin kiyama za a yi wata rana Allah inuwa mutum bakwai ne kadai Allah ya ce za su shiga ƙarƙashin wannan inuwa. Mai Allah ya ba al-imamul adil, sarki adali, shugaba mai adalci. Yace wa shabun na shafi ibadati rabbi, da saurayin da ya tashi tun da ya tashi irin wasa wasan nan, shi mutumin tun da ya tashi a cikin bautan a subhana tun yana ƙaramin mutumin Allah ne. Da mutumin da ya tuna Allah kawai ya ce Allah ne ya halicce ni, komai na wani Allah ne, komai kuma sai fashe da kuka. Zakarallahu khaliyan fa fadar ainahu. Da mutumin da yake yin sadaka saboda yawan koyaita da yake yi, hannun hagu ba ta san me yake bayarwa ba, sadaka na sirri kenan. Da mutumin da mace ma'abociyar daraja mai daraja kowa na santa, ta ce masa ya zo yi lalata, ya ce mata a'a wallahi ina jin tsoron Allah, ya bar ta saboda Allah ne. Da mutanen wa rajulani tahabba billahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutanen da suka so junansu saboda Allah. Ga yadda muke zaune a nan wannan su kabilu da, amma Allah ne ya haɗa mu, la ilaha illallah, saboda Allah muka san juna, a rabu saboda juna. Saboda haka abin da muke ƙoƙari muke kullum ake faɗa cikin yan uwa, a ƙara haƙuri, a yi haƙuri da rayuwa, a yi haƙuri da rayuwa. Su kuma shugaban dole su kuma masu haƙuri, dole su kuma a kawo maka banzan da kirkin, kai kuma Allah ne yayi ka daman. Me yake cewa ne ayan Qur'ani take cewa wa shawirun fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara da mutanenka, amma sai Allah ya ce fa iza azamta, saboda kai ne shugaba, to akwai wani ilhami da Allah zai masa, in suka gama shawarar nan to kai kuma ka duba abin da ya dace, ko Allah ya ce fatawakkal, sai kai, saboda kai naka tunanin ba irin nasu ba ne, su talakawa ne su, amma zaka ce to mu shawara da kuke so, to amma kai da Allah ya shugaba ya zai maka wata ilhama a ƙarshe, sai ka haɗa magana biyu, sai ka tawakkali ala Allah. To muna roƙon Allah ya taimake mu, kuma mai girma kuma Allah ya ƙara kiyaye ka, Allah ya kiyaye dukkan mazihu. Kuma alhamdulillah ba ganin ido ba, yawanci jama'a ko ina suna yabon ka cewa lalle kai kam kana son gyara zuciyarka, kana fitowa kana faɗa ko a ina, ba wai dole sai anan ba. To abin da za mu roƙa maka Allah, Allah ya ƙara kiyaye ka, Allah ya sa maka basira, ya ƙara maka haƙuri, kuma ya sa maka adalci a cikin zuciyarka, ya yassare maka kamar yadda muke faɗa. Kai ma kana yawa kanka addu'a, kana ce Allah ba zan iya ba, ka bani, ka bani, ka shiga cikin lamarina. Mu ma talakawa muna ce Allah ka yassare, saboda kamar da muke faɗa zamani ne na wahala, mu talakawa kai sarki, saboda haka zamanin zai wuce. Mu talakawa ne a zamani, kai kuma kai ne gwamna a zamani, to kai ma Allah ne ya kawo ka irin wannan zamani, Allah ya baka iko baka wanda ya rasu Allah ya ji kanshi. Mai salatin annabi goma goma da kullum 11, Allah ya masa rahama.
Allahu akbar.
سيدنا ملك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masa rahama, muna godiya.
Salati 10 ga Annabi. Kursi laqad ja'akum lillahi. Allah ya ji kan Buhari, Allah ya masa rahama, Allah ya kiyaye mana gwamnan, ya kiyaye dukkan sha'aninsa baki ɗaya. Duk abin da ya nufa na alkhairi Allah ya masa, Allah ya kiyaye shi. Kuma ba zan manta da kwamishina ba, shi ma Allah ya kiyaye shi, Allah ya ja mai, Allah ya sanya aikin shi da yake ya sa Allah ciki, ya sa lamarin Allah a ciki. تحصنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا بذي والملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت ورمينا من رمانا بسوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم من أرادنا من جميع خلقك بسوء أو بغي أو حسد أو عين أو شر أو مكر أو خديعة أو غدر أو ضر في صباح أو مساء في بر أو بحر من جن أو إنس قريب أو بعيد ذكر أو أنثى حر أو عبد أسود أو أبيض، فاقطع يا رب رأسه وقطع لسانه وكف عنا أذاه وأمنا من كيده وحل بيننا وبينه وكفنا شره بحق اسمك الكبير العظيم الأعظم كيف شئت وما شئت، وحفظنا من كل دابة أنت آخذ بناصيتها، وجعلنا به حماك الذي لا يضام، فإن حماك مانع وجارك عزيز وسلطانك قاهر وأمرك نافذ وأنت على كل شيء قدير. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.